Ka gani? Wallahi jama'a, shine abin da yake faruwa. Masussuka ya ba Kiristoci yanzu liket, ya buɗe musu ƙofa na cewa akwai saɓani tsakanin Qur'ani da hadisi. Saboda haka yanzu idan zaka yi muƙabala da duk wani fasto, kan ka zo ya gama jotting, hadisi mai lamba kaza ya saba wa aya mai lamba kaza. Hadisi, tunda Masussuka yana ba su address. Idan ka zo su mai, ka yadda da hadisi? Eh, na yadda. To wannan hadisin ya ce kaza akan ayan nan, me zaka ce? Kada ka zo muƙabala kuma yanzu ka zo ka fara ƙoƙarin kare kanka. Kuma a gaban mabiyansu, mabiyansu ta shout hallelujah. Wannan shine ƙofar da Masussuka ya buɗe. Billahi yanzu haka da nake muku magana jama'a, fastoci guda uku za mu zauna da su a cikin garin Maiduguri. Billahi lazi, a cikin satin nan fastoci guda uku za mu zauna da su a cikin Maiduguri. Ina ga muku, fastoci guda biyu da muka zauna da su, wallahi nake ga muku jama'a, shine wannan challenge. To shine abin da wannan Pastor Umar Yusuf din yi. Dama can fa fastoci Kiristoci suna da fahimtan Qur'ani an kofe shi daga Bible ne, saboda su a fahimtan su ai Bible ya riga Qur'ani zuwa. Duk Kiristoci suna da wannan fahimtan akan cewa an kwaikwayi Qur'ani daga Bible. Suna da wannan fahimtan, amma ba su da wani proof. Kuma suna amfani da ayan nan ta Suratul Yunus, kamar yadda na faɗa, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika. Suka ce min qablika nan an ce Annabi Muhammadu wai ya tuma wanda suka zo gabanin shi, wai ai Kiristawa da Yahudawa kenan. So suna da wannan fahimtar, ba su da proof. Sai ga babban malamin su, babban malami, babban malamin su, oga kwata kwata kenan, Masussuka ya je ya kakalo wani hadisi ya kawo, ya ce Kiristoci ne suka rubuta Qur'ani. Yanzu Kiristoci sun ɗauki wannan hadisi sun riƙe gyam gyam, sun san address ɗin shi, sun san number shi. Kana za ka ce kai, to ai Qur'anin naku ma Kirista ne suka rubuta. To tunda Kirista ne suka rubuta Qur'ani, mu ba za mu yarda da Qur'ani ba, da Bible za mu yarda. Na rantse da Allah jama'a, wannan ba wannan shine kofan da Masussuka ya buɗe wa Kiristoci. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanzu haka nace muku, yanzu haka, yanzu haka da nake muku magana, yanzu haka in na gama da nan muka shiga cikin garin Maiduguri, za mu zauna billahi allazi da fastoci har guda uku a cikin wannan satin insha Allah. So amma ina ga muku, fastoci biyu da muka zauna da su, gabaki da yanzu abubuwa sun canja. Masussuka ya taimake su, ya je ya musu research, ya kakalo hadisai Bukhari. Dama su ba su da ilimin da za su yi wannan research din. To Masussuka ya taimake su. Shikenan, yanzu Kiristoci sun daina yarda da Qur'ani, saboda Masussuka ya ce Qur'ani ya saba hadisi. Kana zuwa ce kai ka imani da hadisi, eh na yi. To hadisi ne ya ka imani da Qur'ani, na yi. Ka imani da hadisi, na yi. To mana bayanin hadisin nan da wannan ayan da wannan hadisin, hadisi ya ce kaza, aya ya ce kaza, me zaka ce? Kaga yanzu kai zaka yi ƙoƙarin kwatan kanka ne. What the most painful part of it ba, the most painful part of it jama'a, the most painful part of it, duk masu da'awa na irin su Masussukan nan, abin da yake bata mai rai fa, ba su da magabaci wanda ya gabace su akan irin wannan da'awa. Yanzu Imam Bukhari da Muslim, tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi shekara nawa? Shekara 100 ne fa, shekara 182 ko da uku shine tsakaninsu da manzon Allah. Amma yanzu Masussuka ka ce ya kawo maka wanda shekara tsakanin wanda yake da irin fahimtar shi, wanda tsakanin shi da manzon Allah ya kai shekara 500 ko 6 ma, bai isa ya kawo maka ba. Kuma abin da mutane da suka kasa gane shine, duk lokacin da ka ce ba za a yi amfani da fahimtar malamai ba, ba za a yi amfani da su fahimtar Bukhari, ƙarya suke, duka kore su. So yanzu da fahimtar waye za a yi amfani da naka? Saboda Qur'anin nan da Larabci aka saukar da shi, kuma ko da Larabawa ma ya musu bayanin Qur'anin suke ganowa, balle kai da ba Balarabe ba. So kaga yanzu su wayancan manya-manyan malamai, tun da yanzu an ce maƙaryata ne, ba sa tsoron Allah, to yanzu ba za a yarda da maganar su ba. To yanzu ga mai gaskiya Masussuka, kuma mai tsoron Allah Masussuka. Bukhari da Muslim ba sa tsoron Allah, maƙaryata ne, ba za a yarda da su ba. To yanzu kuma me? Yanzu kuma ga mai tsoron Allah, ga mai gaskiya Masussuka. Yanzu a aje Bukhari da Muslim gaba ɗaya, mu aje mu Masussuka. Duk malaman da suka wuce jama'a, shekaru tun daga lokacin da daga lokacin Imam muna Bukhari zuwa yanzu fa da ake magana, shekara 1000 da wani abu, duk manyan malamai a wannan karnukan da aka yi gabaki ɗaya, Babu wanda ya gano su Bukari da su Muslim maƙaryata ne, babu wanda ya gano sun yi kuskure. Ta yanzu a lokacinmu, a generation ɗinmu, a generation ɗin namu ma a Afirka, Afirka ma a Najeriya, aka gano su Masussuka, su ne suka gano wayancan maƙaryata ne. Duk malamin da aka yi na duniya gaba ɗaya ba su gano wayancan su Bukari da Muslim duk maƙaryata ne, duk ba su gano ba. Duk manyan malamin da aka yi na duniya duk ba su gano su Bukari maƙaryata ba ne. He yanzu ne su Masussuka suka gano su Bukari ai maƙaryata ne. Kar a yarda da su Bukari, su maƙaryata. Yanzu su Masussuka su ne masu gaskiya. Kar a ɗau fassarar wayancan jahilai ne, su Masussuka ne masu ilimi, za a ɗauki abun nan ɗinsu. That is just the reality. Sannan kuma duk hadisan nan su Bukari da Muslim na waje ba idan suka
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A yau insha Allah zan ɗan yi wani taƙaitaccen tsokaci ne akan wani pastor, ko in ce reverend, ko in ce evangelist, wanda yana ganin wai shi yana iya ribatar ko cutar da musulunci ta hanyar ƙarerayi da yake shiryawa da sunan wai shi ya iya Larabci, ya iya Ƙur'ani, hasali ma wai shi musulmi ne ya dawo Christianity, wanda da asalinsa yana yin tafiyar Qur'anism ne, wato Qur'anist ne shi, mutumin su Masussuka ne ko mai sunan nashi, kuma daga baya ya dawo ya zama Kirista. Daga baya sannan ina ga ɗan shekara ko 2012 ko 13, between ɗan shekarun nan dai ya musulunta. Kuma da ya musulunta daga baya kuma sai muka ƙara ji ya koma Kiristanci. To yayi ta canje-canjen addinin ba wai wani abu ba ne wanda dama wannan da yawa wasu suna yi, sun ɗauki addini business center, wannan da yawa za su iya yi. To amma akwai wasu shubuhohi da ya riƙo a tafiyar su ta Ƙur'aniyun, ya shigo da su tafiyar wannan abin da yake na evangelism, Christian evangelism kenan. Sunansa Yusuf Umar ne. So yana da wasu shubuhohi da ya riƙe wanda zan yi su a taƙaice. Na farko, mu yanzu muna tuhumar Kiristoci ne fa na duniya gabaki ɗaya. Muna tuhumar su ne akan cewa Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, ba ya da ɗa, ba ya da mataimaki cikin mulkinsa, kamar yadda ku Kiristoci kuke cewa Annabi Isa, wato Yesu Almasihu, suna tarayya da Allah wajen gudanar da mulkinsa shi Allah ɗin. Mu kuma muka ce muku a'a, ko a cikin Bible Jesus Christ yana nuna cewa he is completely inferior to God. Har yanzu yana nuna cewar shi Yesu Almasihu bawa ne na Allah. In the book of Acts of the Apostle chapter 3 verse 13, Bible ta kirawo Yesu Almasihu a matsayin servant of God. A cikin wannan act ɗin gurare da yawa an kirawo Yesu servant of God. Na farko. Na biyu, Kiristoci sukan ɗaukan shubuhar John 1:1, wato "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Wai cikin farko, wai farkon farawa akwai wata kalma, wannan kalmar tana tare da Allah, kuma wannan kalmar Allah ce. To idan aka tafi kuma John chapter 1 verse 14, sai ya ce, "And the Word become flesh and dwelt among us." Wato ita wannan kalmar sai ta zama jiki, sai kuma muka samu alherin Allah ta dalilinta. Wannan shine fassarar ayan. Suna cewa Yesu Almasihu shine Allah domin ai he word of God ne, ai kalimatullah ne, mu ma muna cewa kalmar Allah ne, to kuma ruhunsa. Don haka tunda ya zama kalmar Allah kuma ruhunsa, to lalle shi ma ya zama Allah. Sai Jehovah Witness suka ce a'a, Allah daban, Yesu daban, amma ana iya kiran Yesu Prince God, wato a kira shi Yarima Allah, ma'ana tunda shi dan, wato su Jehovah Witness dama kamar Arianism kenan. Akwai wanda ake ce musu Arians a Kiristoci, su ne wanda aka taɓa yin Council of Nicaea lokacin Old Emperor Constantine da su a can baya, shekarun baya can, Arians kenan, wanda su ba su yarda da divinity na Christ ba, ba su yarda cewa Yesu Almasihu Allah ba ne. Dan haka su suna faɗa da Kiristoci ma, har debate suna yi. Su ba su yarda cewa akwai wani Allah bayan Almighty God, kamar yadda Isaiah yake ta faɗa a cikin littafinsa, kamar yadda Abraham ya faɗa, Moses ya faɗa, Aaron ya faɗa, duka sauran annaba na Old Testament duk suka rinka faɗa, kamar yadda waɗannan suka faɗa. Su sun ci a tsaya a matsayin Allah ɗaya ne kawai, amma yana da ɗa, shine Yesu Almasihu. Wannan Jehovah Witness da Arians haka suka tafi akai. Su kuma Katolika sai suka ce a'a, Allah yana da ɗa, kuma ɗan shi ma Allah ne.
Sannan ita kanta mahaifiyar ɗan ita ma Alliya ce, suna ce mata Madonna, wato the wife of God kenan, ita Nana Maryamu, according to su Katolika kenan. So shi kuma ɗan suna ce masa Maranatha, wato "Oh my Lord, come to our savior", wato come to our save ko come to our salvation. Oh ya kai Allah mu, ka zo ka cece mu, shine Maranatha. Akwai Hosanna da sauransu dai, kalmomi na Aramaic ne, na Hebrew wannan suke amfani da shi. To suna kiran Yesu Almasihu a matsayin Allah, kuma shi ɗan Allah ne shi ɗin. Har ma akwai wani Pastor Abel Damina yana cewa outside Jesus there is no God. Wai idan ka cire Yesu Almasihu, to ba wani Allah kuma. Ma'ana yanzu in Yesu, yadda aka kashe Yesu, to Allah aka kashe kwata-kwata. Allah dai wanda ya haliccan, ya halicci Paparoma, ya halicci sarkin Maka, ya duk wannan Allah da aka kashe Yesu, according to Pastor Abel Damina, Yesu ran da ya mutu, to Almighty God ne ya mutu, shi wanda ya halicci mutuwar, kuma shi mutuwar ta zo ta yi overpowering ta kashe shi, according to what Abel Damina said. Haka ya ce, "Outside Christ there is no God." Abin da ya faɗa da Ingilishi, in ka ce babu Yesu, to ba wani Allah kuma. Kana cire Yesu, to ba Allah. Kamar mutum ne ya saka riga, a ce ana cire rigar nan ba wata tsirara. To kawai kana cire Yesu, ba wani Allah kuma, Allah ya ƙare. To wannan maganar tashi ba ma son ma mu tuhume, ya kamata a ce Yesu da kansa ne ya faɗi haka a cikin Bible. Amma babu wani wuri wanda yake ya bayyana, wato clearly ya bayyana cewa Yesu ya kira kansa a matsayin Almighty God. Wannan wajen shekara 60 challenge ne na shekara kusan 70 tun Ahmad Deedat a Sheikh yake musu wannan challenge. Tunda ku kuna cewa Yesu Allah ne, to ya kamata mu ji daga bakin Yesu. A ina Yesu ya ce shi Allah ne? Abinda Sheikh Ahmad Deedat yake faɗa, wanda kuma har yanzu wannan ansar bata bayi ba, amma nan gaba za su iya ƙara wannan abun a cikin New Testament. Wannan abun yana nan, Kiristoci wata ran za su je su sa ayar cewa "And Jesus said, I am the Almighty God who created the heavens and earth." Za su sa wannan aji saboda sun ƙara. A cikin Luke a bayyane yake, chapter ta ƙarshe, sura ta ƙarshe, aya ta 71, ta 71 da 2 haka, an kamo Yesu Almasihu an kashi wajen Pilate. Akwai wanda suke cewa Pilate, wato Roman governor. Sai Roman governor ya tambaye shi, ya ce, "Shin da gaske kai ɗan Allah ne? Are you then the son of God?" Aka ya tambaye shi. Sai Yesu ya ce, idan na gaya ma, if I tell, da Hausa bari in fasara, ya ce, "Idan na gaya ma ba za ka yadda ba, amma dai ku banni in tafi." Sai ya ce ya sa, wato ina haɗa ka da sunan Allah mai rai, wato I put you under the name of the living God to tell me, kai da gaske kai ɗan Allah, you then the son of God? Sai ya ce, sai Yesu Almasihu ya ce masa, "You say that I am. You say that I am." Kai ka ce ni ne, ko ku kuka ce ni ne, tunda you pronoun ne, yana ɗaukan plural, yana ɗaukan singular. Ku kuka ce ni ne. Na fatan an fahimta. A cikin Mark an tambayi Yesu, "Are you the son of the blessed?" Wato ana referring ɗinsa to David ko Joseph the carpenter, ko kuma ana referring ɗinsa to virtuous mother Mary kenan. Shin kai ne ɗan mai albarka? Sai ya ce, "Yes, I am." A cikin Markus haka ya faɗa. Amma nan a cikin Luka da aka ce masa, "Are you the son of God?" Sai ya ce, "You say that I am." Ku kuka ce ni ne. Sannan dan ka ƙara yadda cewa Yesu bai yarda da cewa shi ɗan Allah ba ne, shi gwamnan sai ya ce, "Ban samu laifi a jikin wannan mutumin ba. Laifin da kuke cewa yana cewa shi ɗan Allah ne, to babu laifin a jikinsa. Haka kuma da kuke cewa yana cewa shi Allah ne, babu laifin a jikinsa." Sai wannan taro suka rinka ihu a "Crucify him, crucify him." Yana nan a cikin Luka, kuma Kiristoci sun karanta, amma sai su ɓoye. To wannan "You say that I am" ɗin yana nan a cikin King James Versions of the Bible, yana nan a cikin wato Good News of the Bible version ɗinta. Amma idan ka duba su wani Gideons, su wani New International Versions, su Amplified Bible da sauransu, duka Kiristoci sun ɗauki kalma sun ƙaƙƙara. "You are right in saying that I am." Ɗayar haka ta ce, "You rightly say that I am." Suka ɗauki kalmar rightly, suka ɗauki kalmar right, suka yi adding a ciki, wanda shi Yesu bai ce right ba, bai ce wa wannan Roman governor ɗin "You rightly say that I am" ba. Ce masa "You say that I am." Kai ka ce ni ne. Example, ko da mutum ne yanzu misali ake gulmarsa a gari cewa wane fa ba babansa ba ne, Alhaji wane ba babansa ba ne, sai kai ka je ka same shi ka ce, "A baba, ana cewa wai kai ba babana ba ne, ka gaya mun wai da gaske kai ba babana ba ne, ko kuma da gaske kai babana ne?" Sai ya ce, "Kai ka ce ni ne."
Dan Allah, mutum zai yi considering wannan ansa ce mai kyau ta cewa yayi admitting kai ɗansa ne? Yesu an tambaye shi, "Are you then the son of God?" Yace, "You say that I am." Kuma a cikin Mark an tambaye shi kan cewar, "Are you then the son of the blessed?" Yace, "Yes, I am." To what ya ga differences kuma Kiristoci su rinka tanakudi, suna contradicting abin? To wannan kenan. Kai Pastor Yusuf Umar, fahimtar addinin Musulunci ba wai fahimtar sauran addinai ba ne, ba molanka ba gaba gada ake fahimtar addini da shirme ba. Kana kafa hujja da cewar wai a baka aya wai a cikin Ƙur'ani wadda take sarahatan Allah Ta'ala ya ce mu yi sallar asubahi raka'a biyu, mu yi sallar azuhar raka'a huɗu, haka haka har zuwa isha, magariba uku. Wai mu kawo maka aya wato ƙarara inda ta nuna cewar ayi kaza, ayi kaza. To na farko ina so ka san cewar a Suratul Baqara aya ta 177 Allah Ta'ala ya yi magana menene albirra. Allah ya ce baya daga cikin wato albir a gurinsa wai a wanke hannu, a wanke fuska, a juya wato a kalli gabar a yi sallah. Ya ce walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Ya ce amma abin da ake nufi da albirra shine ka yi imani da Allah shi kaɗai tal da kuma ranar tsayuwa a gaban Allah don hisabi. Wannan shine abin da ake nufi da albirra, wato addinin gaskiya, wato bin Allah na gaskiya shine kai imani da Allah baka haɗa shi da kowa ba, ko a neman taimako, ko a neman kariya, ko roƙo, ko a ibada, ko a bin doka, ɗa'a kenan. Gaba ɗaya ka tattara ka mayar ga Allah. To wannan shi yana gaba da sallah, yana gaba da azumi, yana gaba da hajji, yana gaba da sadaka, duk abin da ka sani wannan shine sama da komai. Don haka mu yanzu muna tuhumar ka ne fa da kana cewa Allah uku ne, Allah yana da ɗa. Ka zo mu wanke wannan kes ɗin tukun, sai mu dawo ƙasa mu yi maganar sallah. Sannan abu na biyu, ka fahimci cewar Ƙur'ani ba durowa ya ko jefo shi aka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da Alƙur'ani. Allah Ta'ala cikin Ƙur'ani ya bayyana cewar Allah ya turo annabi da azzikir, Alƙur'ani kenan. Ina ma ne dan ka gane sarahatan, sannan dan ka yi wa mutane bayani akan shi azzikir ɗin, activities ɗin da yake ciki, kai sai ka yi wa mutane bayani. Don haka annabi zai gaya maka cewa Allah ya ce ka yi sallah, to kawai sai ka je ka kama sallah? Sai ka tambayi annabi ya za ka yi sallah, sai annabi ya ce maka ka yi raka'a 10,000. Dole ka yi in ka yarda da shi annabi ne, ka yarda da littafin, saboda shi da littafin tare ka gansu da addinin, kai baka ma san su ba. Don haka idan annabi ya yi abu, to daidai ne da Ƙur'ani ne ya ce ayi. Shi ya saka ba za mu taɓa ce maka babu raka'a huɗu ko uku ba, ko su masussukan ƙarya suke yi. Duk abin da aka ce annabi ne ya yi, to Ƙur'ani ne ya yi. Ummuna Aisha, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye ta an ce ki mana bayani ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai ta ce ai gaba ɗaya wato ɗabi'unsa, activities ɗinsa da komai da komansa, makarimul akhlaq ɗinsa gaba ɗaya kamar Ƙur'ani ne. Ma'ana fassarar maganar ta shine wato sallar annabi da tafiyarsa da mu'amalarsa, idan ka gani ka karanta Ƙur'ani ka fahimta, sai ga kamar Ƙur'anin ne ya tashi yake tafiya da kafarsa, saboda yadda annabi suka yi musharaka da Ƙur'ani 100%, baya saba Ƙur'ani daidai da shiburun, wato tafin ƙafa ko ɗan motsi haka. So ashe idan na ga annabi yayi raka'a huɗu a zahar kenan, idan yanzu na zo ina tuhumar cewa to Ƙur'ani ne ya ce yayi, kaga kenan yanzu ina musa Ƙur'ani ne, tunda shi ya zo da Ƙur'anin, shi ko ba zai kalafa wa Ƙur'ani ba. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ne wajen yin ibada a musulunci, Ƙur'ani hujja ne, su biyu suke tafiya. Ka fahimci wannan da kyau. Saboda haka kuskure ne ka zo ka rinka mana shirme kana maganganu, kuma mu musulmai mu ne muke da haƙƙin mu gaya maka, kamar yadda ku a Kiristoci na gaya maka cewar ai mun yi magana da kai, na gaya maka cewar a Bible akwai littattafai 70, akwai littattafai 60, ina ma ne a taƙaice. A cikin waɗannan Old Testament littattafai da ake da su, tun daga kan Genesis har muka zo kan Revelation, a cakuɗe aka yi su. A ciki akwai maganganun Yesu, akwai maganganun Joshua, akwai maganganun Hosea, akwai maganganun Isaiah, akwai na Jacob, John, Jehovah, Noah, Enoch, duk akwai wayannan annabawan maganganun su a ciki.
Akwai kuma maganganun disciples ɗinsu, akwai maganganun wasu daban waɗanda ba su ba, ana ce musu saint holy men of God. Akwai maganganun scribes and the Pharisees, akwai maganganun Levites. So don haka kukan ɗaukan maganar wanda ba yanzu idan ka duba Old New Testament, idan ka cire Matthew, in ka cire Luke, ka cire Mark, ka cire Act of the Apostle, wato littattafan gospel guda hudun nan ka cire su, duka abin da ya wani Philippians, Thessalonians, Hebrew, wannan duka Yesu ba shi yayi su ba. Har Revelation na Yahaya din, wato wahayin Yahaya Yohana, shi ma ba Yesu ba ne, wanda ya ce wa Yesu Alpha and Omega, you are the last, you are the first and the last a ciki, wai a mafarki ya gani. Duka kuna kafa hujja da shi. To shine hadisi din ai. Kai kiristancin da ka koma ba ka san hadisi suna aiki da shi ba. Ai maganganun manzo Bulus gaba ɗaya hadisi ne, maganganun su Markus, su Juda, su wane ne, duka hadisi ne. Maganar Yesu shine tsurar maganar da yake cikin wato gospel. Kuma in ka yanzu wannan Bible din, wannan wato New International Versions of the Christian Bible ne. The Word of Christ zaka ga sun ce in red, ka gan hina, The Word of Christ in red. Duk wannan jan rubutun to Annabi Isa ne ya magana, amma wanda ba jan rubutu ba to ba shi yayi ba. To kuma kuna iya kafa hujja da rubutun da ba ja ba. Kaga yanzu wannan an ce the letters of Paul, Galatians, wannan rubutu ne na Dauda, abunan na Paul, Shaulu wancan wanda shi za mu zo mu yi maganarsa shi ma. Ephesians, wannan duk letotinsa ne, letter ne, Epistle of John, Epistle of Paul, duk ga sunan birjik. Kaga ga Timothy ma, shi ma wannan wani ne daban, wani waliyi ne shi ma wanda ya littattafansa. Akwai su Corinthians da sauransu. Waɗannan duk hadisai ne a cikin Bible. Ka yadda cewa a Bible ma akwai hadisi. Duk maganar da ba ta Yesu ba to wani almajirinsa ne ya ji Yesu yayi, domin ko a Kiristanci suna ɗaukan magana su mayar da ita zuwa Yesu ne, cewa na ji Yesu ya ce kaza. Na yanzu John, kaga Yohana ai cewa ya ji Yesu ya ce masa kaza. Peter ya ci faɗa a cikin Bible. Don haka wannan shine hadisi, muna kafa ma hujja da wannan. To amma mu abin da yasa muke yaƙar maganganun shine idan muka samu magana ta yi karo da wannan maganar da take jan rubutu, to mun san ba Yesu ba ne yi. In the book of Corinthians chapter 14 verse 33 na Bible, a cikin Corinthians ya ce, "For God is not the author of confusion, but for the peace to the churches of the God." For God is not the author of confusion a cikin Bible, Corinthians chapter 14 verse 33 ya ce Allah baya yin abin da yake cike da rudani, ba ilimi ba hikima. To ba ran da zaka ce Allah uku ne kuma ka ce shi ɗaya ne. A ce maka Yesu waye, ka ce Allah ne. A ce maka Holy Spirit meye, ka ce Allah ne. A ce maka Allah meye, ka ce Allah ne. Kuma an ce Allah nawa ne, ka ce ɗaya ne. To ya haka? Baka ganin lokacin da John the Baptist ya yi wa Yesu Almasihu baptisma, wanda baptisma ana nuna an wanke ka ne daga zunubi, an shigo da kai cikin layin bautar Allah mai tsarki. Wata tsuntsuwa ta sauka a kafaɗarsa. Tsuntsuwar ai daban, Yesu daban. Wannan tsuntsuwar ai ita ce Holy Ghost ɗin, ita ce Holy Spirit. To kaga in ka lura Yesu a ɗan adam yake, tsuntsuwa kuma tana matsayinta na tattabara, wannan tsuntsun da ya sauka. Sannan sai aka ji wata murya ta ce ai wannan shine ƙaunataccen ɗana, kuma na yarda da shi, ku bi shi ku saurare shi. To idan ka lura a nan kaga an ji wata murya kuma Yesu ya yi shiru. Sannan ga tsuntsuwa daban, ga Yesu, ga wata murya, abu uku ne ya bayyana a nan. To kuma duk sai mu dan mu ba mu san abin nan ba sai mu dunkule duka mu ce abu ɗaya ne. Yanzu tsuntsuwar sai mu ce Yesu ne, kuma wanda ya magana sai mu ce ai shine tsuntsuwar da Yesu da tsuntsuwar duk abu ɗaya ne. To kaga wannan ya zama confusion. Kuma Bible ɗinka ta ce God is not the author of confusion. A Bible yake, gashi mun ka karanta wurin. Akwai lokaci da za mu zo mu yi bayani ma gaba ɗaya. Don haka musulmai su suke da haƙƙin su cire wa kansu inda za su nemo inda za su buga istidlalin su, wato inda za su kafa hujja. Ba kai ne za ka gaya mana ba, tunda kai baka ciki. Ko ku da muke kalubalantar ku, abubuwan da kuke ɗebowa kuna zuba a cikin Bible ɗin ne muka ce Yesu bai yi ba, babu kuma inda yake inda yanzu kamar kiɗa da rawa da ake a coci, a cikin Bible rankatakaf, a cikin Old Testament da New, ba inda Yesu ya bauta Allah da molo ko da garaya ko da jita, kuma a zamaninsa akwai. In the Gospel of Matthew chapter 26 verse 39, bauta yayi na sallah yayi. Abraham, in ka duba bautarsa zaka ji an ce kai in the book of Nehemiah chapter 1 verse in the book of Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6, sallah suka tare suke yi.
Ezra shi ya ja yayi sallah, Annabi Uzairu. Gashi nan a cikin Bible, suka yi ruku'u, suka yi sujada. Yesu a cikin Matta, yadda na faɗa, 26 verse 39, he fell with his face to the ground and prayed. In ka duba wahayin Yahaya, Yohana, a can Revelation, wato wasu elders na mala'iku suka faɗi suka yi sujada wa Allah. Joshua ya yi sujada wa Allah, Abraham ya yi, Moses, wato Annabi Musa kenan, ya yi. To wai tambayar da zan yi, me ya saka duka waɗannan manyan annabawan suke bautar Allah da sujada ba da kiɗa ba? To yau a duniya su waye suke bautawa Allah ta sujada wanda ba mu sassaka komai ba? Duk da kuna ƙarya kun cewa a cikin Ka'aba wai akwai wasu, kuna ɗauko maganar da Annabi Nuhu mutanensa suka yi, kuna jingina mana cewa wai muna bautar wai gumaka guda biyar ne, ko wai ɗaya a kusurwan nan shine na asuba, ɗaya, in ji Abdullahi ba kwana, ko wani fasto, ko ya mutu ko yana nan ban sani ba, wai ɗaya a kusurwan nan, ɗaya a nan, ɗaya a tsakiya. Wai in azahar ta buga duk musulmai sai mu zabi da mu yi azahar, mun bauta ɗaya gunkin. In muka yi wancan sai mu yi. To ko su mushrikai na zamanin Larabawa da suka matsa, Allah cewa ya falyabudu rabb hazal bait. Mu muna bautawa Allah ɗakin ne, ba wai ɗakin ba na mu da wani ɗaki. Ɗakin ma sai mu rusa shi in ta kama, amma Allah ba zai rusu ba. Don haka mu Allah muke bautawa. Ku da kuke yin kiɗa ma, ku yi kiɗa ku cahe. Kawo min aya a cikin Bible inda Yesu ko wani annabi wanda kuka yadda ku Kiristoci annabi ne yake bautawa Allah da kiɗa da jita da molo. Idan ka ce mini David, David ba kiɗa yake da molo da garaya ba. Shi David yabo yake yi, Annabi Dauda, David yabo yake yi da baki, yabon Allah yake yi. Kuma kaddara ya yi kiɗa ya komai, kai ai Yesu kake bi kace, kuma shi ne wanda alherin dama asalin abin ai doka da hukunci Allah ya daina bayarwa, saboda ɗan adam baya iya ɗaukan commandment. Aka ake cewa the Ten Commandment of Moses, tun daga kansa sai Allah ya daina, amma sai ya kawo alherinsa, wato we receive, ko in ce ku kun yi receiving the grace of God through the wato Lamb of God. An samu alherin Allah ne ta ɗan rago na Allah, wato Yesu Almasihu, ya zub da jininsa sai zunubin mu yawan ku. Wannan zunubin Kiristoci sun ce ai ta semen aka same shi, wato ta tsatso ne, ta tsatso ne, ta harkar kama abin da ya shafi mani ne muka gado zunubin, shine yake bin mu. Duk wanda ya shiga ciki aka haife shi, to ta jini ya biyo zunubin Annabi Adamu, ba wai dan ya aikata da jikinsa ba ne. Ya kamar cutan sickle cell ne, zai iya yiwa kakanka na 50 yana da shi, kai ma kana da shi, kuma kai ba kai kaje kai aure da wata ka kwaso ko na ba a biyo kai wata. Wai zunubin ma wai haka ya biyo mu, wai ta jini shi ne Yesu shi kuma ya zo shi ma ya biyo jininsa ta nan ya zubar da nahi. Kuma a cikin Matta ya yi magana cewa a je a koya menene ake nufi da sacrifice. "For I have come not for the righteous," ya ce, "but sinners to repentance," to call them for repentance ma ya ce. Kaga bai ce to die for their sin ba. A cikin Matthew aka yi faɗa, yana nan burjik a guri. Saboda haka ku Evangelist Umar Yusuf, kai baka da dalili in baka yarda da Qur'ani da hadisi ba. In ma baka yarda da su ba, a Bible ma akwai hadisi. Wannan kamar yadda na gaya ma letotin nan hadisai ne, tunda ba in na ce maka Yesu ne ya faɗa, me zaka ce? Kuma ka yarda da Bulus. To in ba wani irin abu ne ka yarda da Bulus yayi magana, kuma a ce maka Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Anas dan Malik radiyallahu anhum gaba ɗayan su su ce ma Annabi ya ce kaza, ka yarda. Kuma ga Bulus wanda shi asali ma yaƙar almajiran Yesu yake yi, abu ne wanda har maganganunsa a cikin Act wanda suka yi karo da juna, wanda in muka samu time za mu yi magana. Dan a cikin Act duka yayi magana biyu, ya ce waɗanda suke tare da ni haƙiƙa sun ga haske amma ba su ji komai ba. Can kuma ya ce haƙiƙa waɗanda suke tare da ni sun ji murya amma ba su ga wanda yake min magana ba. To da wanne za mu yadda? Lokacin da ya taho zai je Damascus, an tara masa followers na Christ zai kashe. A nan ne ya ji an tambaye shi, "Shawulu, Shawulu, why have you persecuted me?" Wai ya ce masa, ya Bulus, me ya saka kake wato kuntata mini? Sai ya makance na kwana kaza, yayi waye, ya dawo, sai aka masa baptisma, sai ya dawo ya rinka rafkanuwa a cikin littafin. Kafin Bulus ya zama Kirista, yadda ya faɗa, duk wannan abubuwan babu. Yana zuwa ya ce a daina kaciya, a daina wa wanda shi kuma Christ an masa. To wannan takaitaccen ɗan raddi ne nake yi maka, kuma wannan ɗan wani ƴar kulasa na yi maka, ɗan talkisi ne, wato ɗan brief abu na ma. In ka shirya ka fitar da lokaci ka sanar a sanar, sai mu zauna mu tattauna. Saboda haka wannan shine abin da nake so na yi maka. Wannan raddin ka ne naka kai da kai da ire-iren ka su wannan ɗan Nijar ɗin. Ni bai kai in saurare shi ba ma, shi saka yana ta yin abin sa, ba mu da time.
Ni na fi son in za ka yi abu kar ka fita a cikin Bible, ni ma ba zan fita ba a cikin Qur'ani. Na yadda ka ce min kai haka baka yadda da hadisi ba, dama ai Alƙur'anin ma baka yadda ba. Amma abu da yawa ai da kake cewa wai dole sai a Qur'ani ya zo, ai akwai a Kiristanci abu da yawa wanda kake kuma babu a Bible ɗin. Ka nuna mini suna Christianity, kai nuna min a cikin Bible a ina ne aka taɓa kiran wato Peter, kaga almajiransa kenan, ko Luke ko Matthew ɗin almajiran Yesu Almasihu, ko John the Beloved, shine ƙaramin disciple, su 12. A ina ne aka taɓa kiran sunan ɗaya da suna Christian ko Christ da kake faɗa? Babu inda ake kiransu. Hasali idan ka duba zaka ga kamar musulmai ake ce musu, saboda su kullum suna faɗar cewa ba su da ikon yin komai face abin da Allah yake so. Shine al-Islam ɗin ai. Yace, "I can of my own self do nothing. As I hear from God I judge, and my judgment," ya ce, "is just." Wannan Yesu yake magana, the word of Christ in red. "And my judgment," ya ce, "is just because I seek not my own will but the will of the Father who has sent me," but the will of the Father. To al-Islam asalin masdarin kalmar daga salam ne, wato aminci. Aslim taslam, ka musulunta sai ka samu aminci duniya da lahira. To al-islamu hiya istislamu lillahi. Fassaran Islam shine miƙa wuya ga dukkan nufi na Allah. Duk wanda ya miƙa wuya ga umarnin Allah, yi na yi barin Allah, to zai samu peace here and hereafter, wato nan da kuma can. To shine ma'anar Islam. To Yesu tun ba yau ba yake faɗa a cikin Bible fa, ya ce ba duka, "Not all that said unto me, Lord, Lord, will get into the kingdom of heaven." A Bible ya faɗa, ya ce ba dukkan wanda yake ce mun da ni Lord, Lord ba ne, shugaba shugaba, zai samu aljannan Allah. Yace but one, amma but he who that keep the will of my Father. Haka ya faɗa. Amma shi da yayi, wato ya bi abin da Allah yake so wanda ya aiko ni. Yesu yake faɗa. Sannan a cikin Bible akwai abin da suke cewa cibiyar littafi mai tsarki. Menene cibiyar littafi mai tsarki? To cibiyar littafi mai tsarki tana cikin John. Wato akwai aya a cikin shi Yohana kenan da yake cewa wai, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Wannan kenan. Sannan the same a ciki akwai inda ya ce, "I am the way, the truth and the life, and no man comes to the Father but through me," ko by me. Waɗannan, waccan ta farko wanda ya ce begotten son of God, whosoever believe, waye ba zai perishing ba, shine cibiyar littafi mai tsarki. To waɗannan ayoyin guda biyu da na kawo maka, a ina ne inda Yesu da bakinsa ya faɗa wannan? A ina ne inda Yesu da ya ce, "I am the way, the truth and the life, and no man comes to the Father but through me"? Kaga abu huɗu: the way, the truth and the life. Come wannan verb ne ka bassa. Father, kaga abu nawa? Noun guda huɗu, kuma ba Yesu a ciki, ta nuna cewar shi zai baka Father ɗin face abin da ya zo da shi na gaskiya. Kaga da sai ya ce, "I am the God, the truth and the life." Way ɗin ya cire, ya ce God, sai ya ce, "And no man goes to the Father but through me." Ko kuma ya cire Father ma, tunda kun ce shi God ne, sai ya ce, "But no one goes to the myself but through me." Sai ya ce, "I am the God, the truth and the life, and no man comes to the God," ko "no man comes to myself but through me." Wannan shine. Amma me yasa Yesu yake raba ku in za ku yi addu'a? Me yasa kake cewa "Father, in the name of Jesus"? Me yasa ka raba su? To kace wai Father, kamar kace Allah kenan, cikin sunan Yesu. Ah, to Yesu ba ka ce shi ma Allah ba ne? To ai da sai ka bashi matsayin Allah. Don me zaka ce "Father, in the name of Jesus"? To kenan ka raba aikin Father da aikin Jesus. Ya kamata a rinka wisely ana thinking akai. Ai ba abin da zai sa ka raba abu biyu sai in abin daban-daban ne. Yesu a cikin Matthew an tambaye shi yaushe ne za a yi tashin kiyama, wato lokacin dawowarsa, yaushe za ka dawo, don dawowarsa kiyama ne. Ya ce a wannan lokacin, "For that hour no one knows it," wato even the angels in heaven but know the Son, but only the Father. Mala'iku ko ni, son in ya ce son kansa yake nufi, son of man, ko ni ko mala'iku wanda suke sama, babu wanda ka suna kusa da Allah kenan, babu wanda ya san yaushe ne wannan alkiyamar za ta zo, but only, kaga istisna'i, only. Wato akwai a Ingilishi abin da ake cewa partitive and non-partitive determiner. To kaga wannan non-partitive ne, bai nuna akwai wani part da zai taking action ko ya taking participation a ciki ba, but only the Father, only the Father, but only the Father aka ce, bai ce wai except me and the Father ba.
Saboda haka ya kamata ka san abin da zaka ke faɗa akan Islama. Wannan na yi ma bayani ne ɗan takaitacce, kuma ina fatan zaka ba da time a zauna mu tattauna da mu da kai. In ma baka yarda da hadisin musulunci ba, ai ka yarda da hadisin Bible. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin shiriyarsa. Allah ta'ala ya haska mana gaskiya. Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu, ya ba mu sabati akan abin da yake shine daidai. Allah ta'ala ya taimake mu mu ci gaba da yin abin da muke yi na kiran mutane zuwa ga hanyar Yesu Almasihu ta musulunci da dukkan sauran annabawa. Dan Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Duka annabawa saƙon su ɗaya ne, tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka sako ɗaya ne, shine a daina bautar kowa, a bauta Allah shi kaɗai tal. Kuma Isaiah yayi a cikin Bible, Yesu Almasihu mun karanta yadda yayi shi ma, kuma gurare suna nan barkatai a cikin Bible. To wannan shine abin da zan iya yi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Za su sun zo nan Buhari wasu uzurori kuma sun dan shiga sun yi da'awa, sai suka ji labarin wasu 'yan bishara dole sun dara Jalingo. Da suka ce to mu ma daga nan Jalingo muka nufa, za mu je mu kuma bi sunna dole. Eh, an bayyana? So saboda haka kafin su tafi Jalingo ne sai suka ce bari su yada zango su zo su dan gaishe ni. Kashe gari da safe su kama hanya. Eh, za su je ne su farauto masu musulunta, dan Malam Adam Ashaka ya riga su tafiya ana ta musulunta. Saka mutane da yawa hatta maguzawa da sauransu da masu bautan dodo duk mun gani a media. Malam Adam Ashaka Allah ya saka masa alkhairi. Malam Adam Ashaka tsohon sojan nan, sojan da ya ritaya ya dawo dawa. Malam Sama'ila Idris na biyu kenan. To da ya ga harkar aikin sojan ya ce mai to yana aikin soja. To in ya zo da kaki ya yi wa'azi ta yi zafi sai a je a kai karar shi wajen manya kawai sai a sa shi a bayan kanta zuwa sai a jefa shi kawai sai ya yi kwanaki sai zana a fito da shi. Kuma hakan bai sa ya fasa, ya dawo kuma ya ci gaba ya sake yin wanda tafa zafi, sai a sake ɗaukan shi. A je a sake zuwa a je a rufe shi. Da ya ga abin da ya yi yawa sai ce kai, sai je rubuta resigning kawai ya yi resigning, shi zai koma harkar da'awa. Suna ga kamar ya yi resigning din ko dan ya gaya mu cewa zai yi resigning ya yi ko? To yanzu ya koma harkar da'awa ga dangadan, soja ne amma ya karatun addini. So Malam Adam Ashaka ya taba kama da ziyara, ya yi mana lecture a nan masallacin Shema. Ina ji shekara ɗaya baya ko fiye da haka. So ya zo ya yi, to yanzu shi yana can Taraba. Da waye ma kuma a can Taraba? Da shi dama yana can. To ana can ana fafatawa. To kuma Allah ya taimake su, kun san kuna da labarin wani coci da aka sa a kasuwa ko? To ai sun siya ai. Eh, akwai wani coci da dama cocin guda biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. To sai Allah ya taimaka sai aka zo kuɗin da suke da shi wanda siyan babban bai kai ba. To sai suka zo suka fara siyan ƙaramin dakka su bi babu. To yanzu sun siya ƙaramin wajen miliyan 15 ko? To yanzu wajen ya zama ya tashi daga coci ya dawo Darul Iman. Eh, saboda haka wajen abin da za a yi a wannan santan shine duk wanda ya musulunta a nan za a ringa bashi training har sai ya kai watanni, a bashi takardan ya iya karatu, sannan shi ma a tura shi da'awa. Abin da za a dinga yi kenan a ƙarƙashin wannan santa. So kaga santa muna buƙata ba ƙarami irin wannan, muna son babban ne. Babban nan irin wanda su suke, wanda ake take kasuwa na miliyan 60, har yanzu ba a sayar da ita ba, kuma muna so insha Allah za a siye ta. So malam, ni ba zan, ko za ka yi gaya mana adadin kiristoci nawa ka musuluntar a rayuwanka? Ko za ka yi gaya mana?
To alhamdulillah, gaskiya nambobin suna da yawa. Shekarar nan muka fara ƙirga.
Kai.
Daga Disamba zuwa yanzu malam mun samu mutane sama da 5,000. Alhamdulillah. Amma baya akwai da yawa, akwai ƙauyukan da muka je sai su musulunta ba ma ƙirga.
Allahu akbar. To kun ji a wanda kawai yake iya lissafawa mutane ne sama da 5,000 wanda ya suka musulunta ta hannunsu. Kaga wannan ba karama aiki ba ne ba. Kuma alhamdulillah yanzu haka mata da yawa sun samu karɓan musulunci, kawai mazajen aure ake jira.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kuma muna nan ma mun kama ɗaya, shi ma ya ce zai aure ɗaya, muna nan muna ta lissafi.
Insha Allah.
Ka gane ai ko? To yawa. To saboda haka kaga a kiyastawa mutane wajen 5,000 Ai ba karama aiki. Manzo Allah cewa bai Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka yafi jajaye kuma guda 100, ji manzo Allah. Kai ka san girman ladan wanda ya musulunta ta hannunka? Ai wallahi ladan baya lissafuwa. Saboda duk wanda ya musulunta ta hannunka ta hanyar wa'azinka, duk fa ibadar da ya sallar da ya yi, azumin da ya duk wani abin da ya na alheri, kana da kwamishin ba. Yanzu kaga ka lissafa yanzu ladan Malam Suleiman, ai wasabiquna al-awwaluna kenan. Da zo da haka Allah ya bashi, muna fata Allah ya karɓi wannan aikin nasu. Haka duk inda suka je akwai kura da suke a wajen. Haka su fa sun zo da niyyar za su zo ne su gama abin da za su yi a Buhari su koma gida. Da suka ji labarin yan bishara dole suna can suna ta ƙoƙarin mayar da mutanen mu kiristoci. Da suka ce to mu ma za mu dara, za mu auna musu irin yadda suka auna mana. An fahimta? Allah ya ce ku yaƙe su ta inda suke yaƙan ku. Ta in sun yi da'awa suka yi amfani da hujjoji, ku yi amfani da hujjoji. In suka yi amfani da kuɗi, ku yi amfani da kuɗi. In sun ɗaga muku makami kuma ku ɗaga musu makami. Wannan shine ka'idan addinin musulunci. Da saboda haka wannan da'awa da ake, ko da suka zo last month a hotel ɗin da suka kama ma, kafin su fita daga hotel ɗin suka musuntar da mai gadi da kuma mai aikin hotel. Saka kaga wannan wata babban nasara ne. To sai yasa muke cewa wannan wato ba wai bishara dole ba ne, musulunci da sunna dole. Yawwa, ka gane ai? Haka su su yi bishara da mu tamu bishara ba irin tasu ba ne, su dan shu bishara ne ga jahannama. An bayyana ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wa maghfirati bi izni.
ila al-jannati
Allah ya ce suna kira ne zuwa ga wuta, shi kuma Allah yana kira zuwa ga wa? Aljanna da kuma gafara daga wajensa. Haka dole mu karfafe su Malam Suleiman. Ga Malam Faiz, ga kuma Malam Bakar. Za ka yi gaya mana mutane nawa suka musulunta da hannun? Allah wala.
Amma dai daga Disamba dai zuwa yanzu, kamar yadda malam ya faɗa, sun kai 5,000 da wasu abubuwa.
Allahu akbar. To kaji.
Amma dai daga baya dai ban san ko iya
Daga baya su ba ma samun lissafawa. Saboda haka wannan ƙoƙari da suke yi, abin da ya shafi hikimar da yasa aka siyi coci, hikimar cewa duk mafi aksari na wa'inda suke musulunta ko a kaso 10 kaso 9 akan kore su daga gidajen iyayensu. Ba duka ba ne suke yadda su yi addinin musulunci suna gidan. In ma kana gidan to za su iya kashe ka. An bayyana abin da kyau? To a wannan mataki shine matakin neman gurin da zai zama in an musulunta ko to za ka zo a maka training na wata 3, a ci da kai, a shayar da kai. Wata 3 da kuke da Shekara ma 3, to sunansa ma shekara 3, akwai da suke wata 3.
Shekara 3.
To sunansa ma shekara 3 ne. Za a karantar da kai Qur'ani a wannan gida na Darul Iman, ba na tsohuwar coci da aka siya. Za a karantar da kai yadda ake sallah, a karantar da kai kuma yadda ake dawa, sai a tura ka kai ma akalla ka je ka musulantar da mutum ko da biyar. Da ka san mu nan Abuja neman kuɗi ake ta yi ba da'awa. Sai ga Kirista zo yana kwankwasa ma ƙofa, ka zo ka shiga musulun addinin sa. To su can ba wannan, ba a musu wannan wargin. To saboda haka Allah subhanahu wataala muke roƙo ya karfafe ku. Ban sani ba ko akwai wasu abubuwa da aka ƙara faɗa.
Ai ka faɗa komai ya Sheikh. Amma babban abin da zan tuna mana yan uwa shine mu sani da cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku game da abubuwan da aka ba ku kiwo. Mu sani da cewa duk wani musulmi wanda ya bar addinin musulunci, ka karanta kana gani baka je ka kira shi zuwa ga addinin musulunci ba. Kana da makwabci Krista yana addinin Kristanci, amma kuna kasuwanci, kuna hulɗa mai kyau, amma baka taɓa gaya mai addinin musulunci ba. Musuluncin nan fa yana da saukin shiga. Wallahi muna samun musuluntan mutum minti 15. Minti 15, 15 minutes mutum ya musulunta. Wani ya zo shago na wurin da muke sayar da computers malam a Kaduna. Ƙarfe 6:15. To 6:30 mun tsaya ma 6:15 muna wani abu ne. Sai ya zo da hard disk, external hard disk, wai zai saida. Daga 6:15 zuwa 6:30 ya karɓi kalmar shahada. Ya zo sai da abu ne. Sai na ce mai ina receipt ɗinka?
Sai ce ba shi da receipt. Na ce to ai ba zan iya siyan abu ba receipt ba. In baka da receipt, ka je kotu ka mun affidavits a kotu. In ka ɓatar da receipt ɗinka, ka ba da serial number kayanka, komai da komai, a baka affidavits, ka kawo mun as evidence ɗin kayan nan nawa ne, na ɓatar da receipt. Dan ba na son in ɓata da'awan mu gobe a ce mai da'awa ya sai kayan sata. Sai na ce mai, ka san mai da'awa? Ya ce bai sani ba. Na ce to daga wurin na daura. Na kawo mai la ilaha illallah, na fara kawo mai article of faith, abu shida da musulmai suka yi iman da shi. Na kawo mai la ilaha illallah, na kawo mai mun iman da mala'iku, na kawo mai mun iman da annabawa. Na ce musulmin da bai iman da Yesu ba ba musulmi ba ne, musulmin da bai iman da Musa ba ba musulmi ba ne. Na kawo mai littattafai, na ce Allah ya saukar da Taura ya ba wa Musa, ya saukar da Zabura ya ba Dawud, David, ya saukar da Injila ya ba Jesus, ya saukar da Quran ya ba Muhammad. Duk wani musulmi da ya ce ba a saukar da Taura ga David ba, ba musulmi ba ne. Duk wani musulmin da ya ce ba a saukar da Injila ga Jesus ba, ba musulmi ba ne. Duk sai na nuna mai wayannan, sai kuma na kai shi dukkan article of faith guda shida. Daga nan sai na nuna mai la ilaha illallah cikin Bible ɗinsu. Na kai shi Book of Isaiah chapter 46 verse 5, wurin da Allah ke cewa ni ne Allah, shin kana da wani wanda ke daidai da ni?
Ilahum ma Allah.
Kwarai da gaske. Sai na ce akwai wani daidai da Allah? Ya ce babu. Na ce amma kullum a coci kuna cewa Yesu fa daidai yake da Allah. Ya ce kamar ya? Na ce kun ce God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, they are co-equal, co-equal, daidai suke. Na ce kuma Allah ya saba wa Isaiah 46 verse 5, wurin da Allah ya ce, "Who is my equal, waye daidai da ni?" Na ce wasu daga cikin ku an ce a Book of Deuteronomy chapter 6 verse 4, kuma Exodus chapter 20 verse 3 to 6, "And thou shall have no other god beside me." Kada ku samu wani abin bauta kuma bayana, in ji Allah. "And thou shall make no any graven image." Ba za ku yi hoto ba na sassaka, of any likeness, duk yanda hoton ne yake, of any being, ko me shi, in the heaven above, a sama yake rayuwa, on the earth, a duniya yake, or on the ground, ko ƙarƙashin kasa, or beneath in the sea, ko a cikin ruwa. Thou shall not bow down to them, ba za ku masu sujada ba, nor serve them, ba za ku bauta masu ba. For I thy Lord, domin ni Allah, ni ubangijinku, thy God is a jealous God, ina da kishi. Nace ku a Catholic Church ku kuna yin gunki na Yesu, kuna yin gunki na maman Yesu, har kuna cewa "Holy Mary, Mother of God, pray for us." Nace wannan kun saba wa wancan ayan na Bible ɗinku. Sai na ce Allah ɗaya ne, ka yadda? Ya ce eh. Na ce Yesu ka san waye shi? Ya ce a'a. Na ce ka je the Book of John chapter 17 verse 3, Yesu ya nuna mana cewa idan za ka shiga aljanna sai ka yi imani da la ilaha illallah, Yesu Rasulullah. Na ce mai John 17:3 haka ya ce? Ya ce haka. Na ce bari mu karanta ka ji ayan a turanci. Ya ce, "And this is life eternal." Wannan shine hanyar samun rayuwa madawwama, rayuwar da ba a mutuwa, watan aljanna. "That they may know you," su san ka ya Allah. Bai ce know me ba, bai ce know us ba, ya ce that they might know you, the only true God, cewa kai kaɗai Allah, kai ne ubangijin gaskiya, and Jesus Christ whom you have sent, kuma ni Yesu kai ka aiko ne. Na ce duk wanda aka aiko sai ya zo da sako, duk wanda ya zo sako ya zama annabin wanda ya aiko shi. Yanzu ka imani Yesu annabin Allah ne? Ce gashi haka ya faɗa. Na ce to Muhammad ma manzon Allah ne, amma faɗe shi da sunan shi a ainihin Bible. Ya ce an faɗe shi da sunan shi. Na ce ƙwarai da gaske. Na ce Song of Solomon chapter 5 verse 16. Na buɗe mai laptop. Da na buɗe mai laptop sai na sa Song of Solomon chapter 5 verse 16 Hebrew. Sai aka buɗe Hebrew. Na ce kana ganin wannan Hebrew? Na ce yaren Yesu kenan. Barin karanta ma abin da aka faɗa. Hikko mamattakim wa kullu muhammadim zaidedu wa zara'i baina Yerusalem. Hikko mamattakim wa kullu muhammadim zaidedu wa zara'i baina Yerusalem. Na ce hikko mamattakim, bakin shi yana da daɗi, ya iya zance. Wa kullu muhammadim, sunansa Muhammadim, Muhammadim, Muhammad. Nace ka san muna sallah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, to Muhammadin Elohim. A Bible ana cewa Elohim, Elo ne sunan Allah, sai a ce im, plural of gratitude. Nace Muhammad a Bible. Nace amma mutanen ku sun canza shi to Altogether Lovely wanda ake so. Nace wake da rights in canza sunan wani? Idan sunana Mr. Wood, Na ce mai Mr. Wood in ya zo shagon nan ya zo ya sayar da wani abu. Sai secretary ina na son su bani labari Mr. Wood ya zo. In suka ce mai itace ya zo ya sayar da kaya a shagon nan, da Allah zan gane? Ba zan gane ba, sun batar da ni. Dole a ce Mr. Wood ya zo sai da kaya a shagon nan, zan gane cewa Mr. Wood sunan mutum ne. Amma sai aka fassara sunan Muhammad wanda kowa ke yabo, wanda kowa ke so, is altogether lovely, kowa na san shi. Na ce amma a Hebrew ɗin Muhammadin ne. Da na buɗe mai sai na kwafo Hebrew word ɗin. Na ce bari mu fassara ka gani, ka gane masu fassaran Bible sun ɓatar da ku kamar yadda suke kwangila da ku a yau. Da ku ɗauka haka nake da ƙarfi ƙarfi ne, da hankali nake bin shi, yana ganewa a hankali ba rigima. Na ce mai kamar yadda yau suke maku arrange miracle, suke maku wayo, suna maku miracle na ƙarya domin dai su samu kuɗi da ku. To irin shi masu fassaran Bible suka maku. Na ce bari mu fassara ayan nan. Sai na ce hikuma matakim, ka gan shi ko? Wai kullu Muhammadin, nan aka rubuta Muhammad ko? Kun sa altogether lovely. Na ce mu kwafa word ɗin. Sai muka kwafa Muhammadin a Hebrew. Sai na ce bari mu je Google Translator. Muka shiga www, muka ce Google Translate, sai ya buɗe mana. Sai na word ɗin da na kwafa na Hebrew na pasting ɗin shi a wurin. Sai na ce translate to English, sai ya fassara Muhammad. Na ce let me translate to Arabic, sai rubuta larabcin Muhammad. Wallahi ran da na ga ayan nan farko da kaina na kai ta yi, na kwana ina kuka, na ce mutane ana batar da su. Muhammad da larabci Muhammad, amma sun ce altogether lovely. Yan uwa, sai na ce kaga Muhammad ko? Na ce kaga da larabci? Na ce ka iya larabci? Ce bai iya ba. Na ce bari kira wani ƙaramin yaro cikin yaran mu su karanta ma me aka rubuta da larabci. Sai na kira wani yaro, na ce me wannan aka rubuta? Aka ce Muhammad. Na ce to Muhammad a cikin Bible ɗin ka yi imani Annabi Muhammadu manzo Allah ne? Ce ya yi imani. Na ba shi kalmar shahada. Sai na ce to hard disk ɗinka da zaka saida ga 5,000, ka riƙe hannunka ka je da hard disk ɗin, ka kawo receipt gobe sai ka zo sai in siya hard disk ɗinka.
Allahu Akbar.
Sai muka yi wanka, muka yi sallan magariba tare da shi. To ƴan uwa, da'awa na da sauƙi, da'awa is easy, kawai ba ma yin shi ne. So ina kiran mu ƴan uwa mu yi da'awa ko kuma mu yi supporting masu yin da'awa. Dan wallahi in muka mutu aljanna step by step ne ba, kamar yadda kake ganin gidaje haka a aljanna, shi ma aljanna haka, akwai masu gidan sama, akwai masu mansion, akwai masu room and parlor, akwai ƴan zaure. Allah kwana cikin omo aljanna, alhaji ka sha wahala a duniya a mulkin Tinubu, ka je kwana cikin omo. Yan ashabul menene tsakanin wuta da aljanna?
Tozon larafi. Ashabul araf. Yan zaure kenan ko?
Yan zaure. Amma za su shiga daga bago.
Za a shiga baya.
Eh, za su shiga. So amma ƴan uwa masu albarka, ya kamata mu ƙoƙari mu taimaki da'awa kuma mu ci gaba da tallafawa da'awa. Kamar yadda malam ya magana akan coci, to wannan magana haka take, kuma yanzu ma an kusa gama, ana ta aiki aikace aikace.
Amma kamar na ga wani bidiyo haka kamar a cocin.
Na'am.
Kana nuna wa pastor din da za su siyar da cocin kamar yadda ake sallah ne ko bidiyo da gaske ne?
Kware da gaske, pastor ne haka ne.
To me ya faru a cikin bidiyon?
Ai pastor da ya ga yanda ake sallah, na ce kana tunanin wa'annan masu bautan shaiɗan ne? Ce ha. Na ce me yanzu kana tunanin pastor, kai a ce kai kana da yaro, sai ka ɗauko yaronka kullum kana turo messenger ɗinka su zo su gaya wa mutanen ma'aikatanka cewa ‘yan uwa ku bi oganmu. Suka ƙibi, suna ta kashe messenger ɗinka. Sai wata rana sai ka ce pastor, sai ka ce bari ka turo ɗanka. Da ka turo ɗanka sai suka kashe maɗa. Mutanen da kake turo messenger ana kashe messenger, da ka turo ɗanka ya zo ya masu wa'azi sai suka kashe ɗan. Sai na ce pastor, ka ajiye Bible a gefe. Da ƙwaƙwalwanka nake son ka yi tunani, ƙwaƙwalwan da Allah ya baka. Shin zai yiwu ka turo messenger an kashe, sai ka turo ɗanka shi ma a kashe, sai ka ce ok, tunda kun kashe mun ɗa, yanzu ɗana ya mutu mazunubinku, na yafe muku? Na ce zai yiwu? It makes sense? Ya ce it no make sense, wallahi it no make sense. It no make sense. To ta ya za yi make sense? An kashe Kenan ogan na tsoron mutanen. Na ce, kai pastor, zunubin da aka ce yaron ya mutu mawa, har yanzu ba ku daina zunubin ba, har manya-manyan fastocinku suna zunubin. To mutuwan shi mai kyau ne ko mara kyau? Inda ya mutu ma zunubin ku, did he die good death or bad death since the zunubi has not been stopped? Na nuna mai sallah, yanda ake sallah, na fassara mai shi da turanci, yake ta jin menene ake faɗa cikin sallah. Wallahi is beautiful. Musulmi ma dukkanmu kowa ya je koyi fassarar me ake faɗa a sallah. Like ko ka iya ka je ka ƙara dubawa kuma.
Bai musulunta ba.
Eh, ya yi imani cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Yesu ma annabin Allah ne, amma fa da gudu ma ya bar cocin domin da labari ya kai cewa ya kusa musulunta kuma ya sai da coci. Ya ce mun zai rinka zuwa a hankali ya riƙa gani na. Aka ce wa wala zai zo a hankali.
Za a yi da wata sirri.
Da mun ba shi dama ya yi wata 4 zuwa 6 a cocin baya sai da mana coci. Ai akwai gidan shi a ciki.
Ayya.
Muka ce ka yi zaman ka.
A gara gara shi.
Muka ce ran Lahadi ma an kana da wasu members ka jawo su. Ku zo ku ɗan yi program ɗin ku, mu ma in kuka ɗan matsa mu ma za mu yi program ɗin, wani lokaci ma mu haɗa program ku ɗan yi mu ɗan yi. Tunda yanzu mun sai wurin. To shine aka ji labari fa dole ya gudu ya bar wurin, yanzu baya wurin kuma. Amma dai muna waya kuma insha Allah mun ci gaba da bayani. In Allah yadda kwanan nan za ku ga kalmar shahadar shi a bayyane. Insha Allah.
A takbir. To lokaci ya ja da yawa, ya haƙuri saboda tunda baki aka yi, to amma yanzu mun kawo ƙarshen tattaunawa. Dama sun zo wucewa ne suka ce to bari su zo mu dan gaisa kafin da safe kuma su harba Jalingo. Nan ma za a ce a ci gaba da baza shahada insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya sa wannan aiki a mizani. Suna da account number na da'awa ga wani wanda yake so ya taimaka da gudunmawansa domin su ci gaba da wannan harka yadda ya kamata na Darul Iman, to zai iya ba da gudunmawansa domin ci gaba da ma project da ake da shi na shi wancan babban cocin da ake so a siya. Har yanzu ba a fasa ba, an sai ƙarami saura babba. Da haka akwai buƙatar mutane su taimaka. Account number yana nan ko?
Eh, Malam Faiz shi ne su suka haddace account ɗin.
Ba ma account number.
6. Account number kamar haka insha Allah. Ina so kowa ya ɗauki Bible ne ya rubuta ko masu waya, ko da ba yanzu ka samu hali ba, insha Allah ta'ala ko ma iyalai ko ma wasu dai masu hali za su iya tallafawa da fi sabilillahi su. Allah ya karɓa, Allah ya samu dace. Account number gashi kamar haka: 86 80 57 04 27.
Bai shiga wannan.
Darul Iman Da'awa Project, Sterling Bank. Sunan account din Darul Iman Da'awa Project, Sterling Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum.
Maimaita da Hausa.
Alright. 8680 shine 88 86 80 57 0.
57.
To wani ya sa
Shine 57 ko?
57.
Shine 57, sai kuma 04, sai kuma 27.
27.
Shine 27. Na'am. 66 80.
A'a. 86.
Ka fada da ɗaya.
Ina zuwa.
To gashi to insha Allah wala ya fi da Hausa da ni.
86 80.
86 80 57 04 27.
Darul Iman
Dawa Project.
Sterling Bank ko?
Sterling Bank. Amin.
To Allah ya saka da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.